Wannan shine kai tsaye ake kira da USDT platform. So akwai irin website da ake zuwa investing ɗin kuɗi. Za ga wasu cewa idan ka yi investing za a ke biyan ka da dala, sannan kuma da dala za ka yi investing. Da yawa da dama mutane suna tambaya na da Allah wane platform zan kawo musu wanda za su sa kuɗinsu su samu kuɗi. So ba kaman wanda muke kawo a baya ba. To gaskiya tsarin wannan platform ɗin tsari ne guda biyu. Wanda yake so ya sa kuɗi zai iya sa, wanda baya so ya sa kuɗi ma zai iya aiki da wannan platform ɗin. Domin yanda tsarin sa yake, akwai spin da ake yi wanda idan ka zo yin registration za ka ke yin, in ka yi register za su nuno ma inda za ka ke yin spin, kamar game ne, za su ke baka wani adadi na dala, ina ji 0.02 suke bayarwa na dala kullum. Kun ga ba ƙaramin kuɗi za ku tara ba. Sannan wanda yake so ya sa kuɗi a cikin wannan platform, zan nuna muku yanda ake sa kuɗi dalla dalla da kuma zuwa yanda za ka cire kuɗinka a cikin wannan platform. Tunda nake kawo bidiyoyi na ban taɓa kawo irin wannan platform ba, saboda duba da yanayin sa da na gani, na ga cewa abu ne mai kyau. Kun san da cewa duk sabuwar shekara ana kawo sababbin tsarurruka wanda kuma za su taimaki jama'a. Kai tsaye idan yau ne ka fara cin karo da wannan tasha ta mai tarin albarka, in baka yi mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana liking. Sannan zan ajiye muku link ɗin da za ku yi register da wannan platform na USDT a comment section, sannan zan ajiye muku a description. Sannan daɗin daɗa zan zo in ajiye muku link ɗin sabuwar channel ɗinmu mai suna All Social Media Solution, wanda na gaya muku a baya duk wani update da ya shafi yanda zaka kare wani social media account ɗinka ko email ko wayanka kar a sace da sauransu, insha Allah a wancan account zan rinƙa gabatar da shi. Zan sa link ɗinsa a comment section ƙasan link ɗin da za a yi registration da wannan application. Muna neman alfarma da Allah ya mana subscribing, kuma sannan a bamu gudunmawa. Bayan ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan bidiyo mai tarin albarka. Abinda za ka yi shine kana danna wannan link ɗin, abinda za ka yi, wannan option ɗin na farko gashi nan, za ka yi sa email ɗinka. So a nan gurin za ka sa email ɗinka, sai ɓangare na biyu za ka sa password. A nan ka ƙara maimaita yanda za ka sa password ɗinka. Za ka iya rubuta suna da number haka, kamar ƙarshen number ka, sai ka ƙara maimaita abin da ka rubuta. Bayan ka yi wannan, kai tsaye menene za ka sai ka zo ka danna wannan sign up ɗin nan kamar haka. So kai tsaye kana dannawa ga yanda zai nuna maka. Kai tsaye kana dannawa zai nuno maka guri kamar haka. Abinda za ka yi shine ga wani guri nan da aka rubuta next, ko kuma ka danna close ɗin nan, duk wanda ka danna lafiya lau. So za mu danna shi kamar haka. So za ka iya tsayuwa ka karanta wannan bayanan. Kai tsaye zai nuno maka guri kamar haka. Wannan gurin a shine ake samun dala, kamar yadda na gaya muku, $0.01. Za ka iya, gashi nan daloli ne wanda Allah ya sa ka ci, kuma za ka yi withdrawing ɗinka nan take a ɗan ƙanƙanin lokaci kuɗinka zai faɗa any wallet ɗin da ka saka akan wannan account naka na USDT. Kai tsaye za mu danna muku yanda ake yi kamar yanda kuke gani. Kawai za ka taɓa kanshi kamar haka. So za ka taɓa kanshi kamar haka. So gashi nan. So kai tsaye gashi nan mun danna, sun bamu 0.01 suka bamu. To bayan ka danna sun baka 0.01, zaka ce da ya za a yi ka tara kuɗinka ko kuma da ya za a yi ka cire kuɗinka. Kai tsaye idan kun kula za ku ga an rubuta commission ɗinmu gashi nan a nan $1, 1.0, $1.6. Kun ga kusan dala 2 kenan. Amma ba wannan ba shi bane ba, wannan yana shine VIP 1. Abin da zaka yi in zaka shiga wannan VIP 1 ɗin nan shine zaka sa 0.66 na dala, 0.66 na dala in kana so ka shiga VIP 1. In kana so ka shiga VIP 2, zaka sa 2.66 na dala. So wannan dala 13 gashi nan dai, ya danganta da iya ƙarfinka. Wannan in baka da ra'ayi ma ba sai ka yi shi ba, zaka iya kake samun kuɗi da wannan application mai tarin albarka. Kai tsaye abin da zaka yi idan da ka yi rijista baka ga wannan spin ɗin ba, abin da zaka yi, ga wani guri nan alamar gift ɗin nan gashi nan kamar haka, kana taɓa shi kamar haka. So kun ga ya dawo da mu wannan gurin. To mu kai tsaye mun riga mun danna, sun bamu commission ɗinmu na yau. Kawai zaka iya danna alamar sharing ɗin nan kamar haka. So in ka danna alamar sharing ɗin nan, za su baka wannan commission ɗin da suke bayarwa. Yanzu menene abin da zaka yi shine ga wani guri nan da aka rubuta task kamar haka ɗin nan, sai ka danna shi. Wannan gurin shi zaka danna. So kun gani abin da suka ce mana, za mu zo ƙarfe 8, ƙarfe 7, ƙarfe, a'a, wannan awannin kai sai sun cinye, sannan za mu zo mu yi task a wannan gurin. Za su ajiye mana duk wani task da za a yi a wannan application.
So kai tsaye idan kuma kana so ka yi inviting ɗin abokananka ko da sauransu dai, ko wani guri da kake so ka je ka gayyata mutane, za ka zo ka danna wannan team ɗin, gashi nan alamun team ɗin nan. So abin da za ka yi shine zai ka zo ka kwafi wannan link ɗin, ko kuma bayan ka kwafi link ɗin nan, za ka iya kuma kwafi wancan inviting code ɗin nan. Amma dai kai tsaye in ka kwafi wannan link ɗin ka tura wa mutum, da ya danna zai tafi masa tare da wancan inviting code ɗin nan. Da zarar mutum ya yi registration, suna ba da wajen 10%. Kun ga wannan ba ƙaramin 50% ne ma abin da suke ba. Mutum na farko da ya rijista a ƙarƙashin ka, za su baka 50%. Idan wani ya zo ya rijista a ƙarƙashin sa, za su baka 3%. Idan wani ya rijista a ƙarƙashin wancan wanda ya rijista, mutum na uku kenan, za su baka 2%. Kun ga wannan ba ƙaramin kuɗi za ku samu ba sosai. Kai tsaye kuma idan kana so ka je kai activation na VIP, ya danganta da irin VIP ɗin za ka rijista. Kun san na gaya muku wannan platform na USDT ne, sannan kuma za ka iya sa kuɗi, za ka iya ba sai ka sa kuɗinka ba. Kai tsaye abin da za ka yi, sai ka danna ga wani guri nan mai alamar hula irin takin ɗin nan, gashi nan an rubuta VIP, sai ka danna shi kamar haka. So kana danna shi kamar haka, zai zo ya nuna maka VIP ɗinsu, gashi nan. A nan kamar yadda na gaya muku, za ka sa $10, za su ke baka 1.6 na dala a kullum. So total abin da za su baka shine suka ce $498 shine total abin da za su baka kenan. Amma ba lallai wannan platform ɗin ya kai wannan lokacin ba. Kai tsaye idan ka sa $16, za su ke baka $3 a kullum. Shi kuma suka ce total abin da za su biya ka, za su biya ka $1,098. Amma ba lallai ya kai wannan time ɗin ba da suka ce za su biya ka ba. Sai VIP 3, a nan suka ce za ka sa $44, za su ke baka $13, za su biya ka $3,900 daidai. Sai VIP 5, za ka sa $104, za su ke baka $33, shi kuma za su biya ka total abin da za su biya ka, za su biya ka $9,900. Amma fa platform ɗin nan fa, kar ka je ka sabka kuɗin nan kawai. Idan sun faɗa, suna faɗa ne kawai, ba zai kai wani lokaci kake yayi daɗewar duniya ya wata ɗaya. Duk da dai platform na USDT yasa na gaya muku za ka iya ka sa ƙaramin kuɗi wanda ka san ko da ka rasa shi ba wani matsala ba ne. Sannan kuma za ka iya ma ba sai ka sa kuɗin ka ba, ta hanyar wancan spin ɗin ka tara kuɗin ka kai withdraw. Allah ya taimake mu ba masa. Kai tsaye kuma za ka iya ka dawo home ɗin nan kamar yadda kuke gani nan, abubuwan da suke rubuta gashi nan a kukkulle. Idan yanzu misali ka yi investing ɗin level 1 ɗin nan, ga inda za ka taɓa wannan order ɗin commission, kana danna za ga sun sauke maka 1.6 na dala ɗinka kullum ne sai ka danna task ɗin nan. Ga su nan, wannan shine adadin task ɗin da suke da shi, gashi nan da kuke gani, har da na dala 9,030, kai babu na dalar da babu a nan. VIP 7 ne ina ji shine last last, VIP 7 ne last last na wannan platform na USDT. So gaskiya mutane za su samu alkhairi sosai da shi. Kamar yadda na gaya muku kuma, ba dole ne sai ka sa kuɗinka ba. So kai tsaye kuma mutane za su tambaya cewa idan sun samu problem, ya za a yi su shigar da ƙorafi? To ga wani guri nan da aka rubuta contact us ɗin nan, shi za ka danna, ko kuma ka danna ga wani alamun earpiece nan a nan, za ka iya taɓa shi kai tsaye ka je ka shigar da ƙorafinka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan ma za ka iya dannawa a nan, gashi da kuke gani, za ku iya dannawa shi ma ku shigar da ƙorafinku. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu yi magana a kansu wannan. Sannan idan kana so ka yi recharge, ya za ka yi ka yi recharge? Ga wani guri da aka rubuta recharge nan, za ka zo ka danna. So sai ka danna shi kamar haka. So in ka danna shi, gashi nan zai baka option guda biyar. So na farko zai baka BEP20 USDT, zai baka TRX, wato duk coins, ya danganta, wanda suke amfani da harkar crypto sun sani, wallet da exchange da sun sani. Sannan za ka yi amfani da TRC20 USDT, ma'ana shi ma wannan USDT ne mai alaƙa da Tron kenan, TRX. Sannan za ka yi amfani da BNB, BNB ma'ana Binance Coins, za ka yi amfani da shi wajen tura kuɗin. Sannan za ka yi amfani da BEP20 USDC, USDC, gashi nan kamar yadda kuke gani. To kai tsaye yadda za ka sa kuɗin, idan ya danganta da wanda ne, wanne ne yafi sauƙi. Gaskiya shine wancan BEP20 ɗin na farko. Sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna shi kamar haka. To kai tsaye idan ka yi amfani da exchanger ko kuma kana da wanda zai tura ma, idan ka kwafa sai ka gaya masa sunan wallet ɗin BEP20, BEP20. To sai ka je ka riga ka duba VIP ɗin da za ka yi, a'a na dala kaza ne, na dala nawa ne. Bayan ka kwafa, sai ka danna wannan alamar kwafi ɗin, sai ka tura mutum wallet address ɗinka, shine kamar account number. Idan ka tura mutum, ya tabbata ya tura maka, eh, ya tabbata ya tura, shi kenan. Sai ka zo ka danna wannan alamun inda aka sa recharge Complete ɗin nan. Kana dannawa, 'yan sakanni za su saka maka kuɗinka, kuma sannan sai ka je ka yi VIP. Bayan kuɗinka ya shiga, kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka dawo baya kamar haka. Idan ka dawo baya, sai ka zo ka danna wannan alamar VIP ɗin da kuke gani kamar haka. Idan ka danna shi, to ƙaddara kuɗin da muka sa na VIP, ƙaddara na VIP 1 ne, mun sa na VIP 1. Kai tsaye abin da za ka yi, ka zo ka taɓa wannan gurin. Kana taɓawa, za su iya nuno ma gurin da za ka yi confirming. Kana danna, za ka ga sun ɗauki wannan kuɗin, ka riga ka yi investing. Kawai sai dai kake zuwa wajen task ɗin nan inda aka rubuta task nan, za ka ke danna, za ka ga alamun kuɗinka, kake danna task kullum kana claiming. Yawwa, shine da yanda wannan tsarin website yake. Saboda haka idan mutum yana da ƙarin tambaya ko akan wani abu da muka yi magana, ya ajiye mana a comment section. Amma dai irin bidiyoyin nan muna iya bakin ƙoƙarin mu yi bayani gamsasshe, wanda in dai ka tsaya ka nutsu ka kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe, za ka fahimci abin da muka yi magana a kai. Babu kuskure a abubuwan da muke magana. Wasu da yawa da dama za ka mun musu bidiyo, mun yi bayani dalla dalla, ba za ga mutane suna yawan tambayoyi, wanda kuma mutane sun yawa, mutane ne dubbai suke bibiyar mu, wanda kafin ma ka buɗe wannan saƙon wani ya to wasu da yawa, magana ta Allah, ba ma iya samun damar wannan maidawa reply. Saboda yasa muka tsara duk wani abu da za mu yi magana akan shi, za mu ga cewa mun yi iya bakin ƙoƙarin mu don mutane su gane. Saboda haka mutane suke yi mana, suke haƙuri, kuke ajiye tambayar ku a comment section. Insha Allah in kun ajiye tambaya a comment section, zan ke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Na san a nan tambaya ba ta yawa ba, kuma in na yi wani ma zai amfana da ita. Yawwa, shine. Sannan kai tsaye zaka iya danna wannan alaman B ɗin kamar hanyar da kuke gani kamar haka. So kun gani, idan kana so ka danna ka sa wallet ɗinka ko account ɗinka, to mene za ka yi? Ga wani guri nan da aka rubuta account, account ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. To gashi dai kamar dai yanda kuke gani, account ɗin gaskiya bai, to yanzu ya dannu. So gashi nan sun bamu a visit na account ne, visit account. Gashi nan dai muna da $5, muna da $5. Kuma ga wanda muka yi spin ɗin nan na 0.1, 0.1 ɗin nan da muka yi spin ɗinsa, gashi nan a nan ƙasa da kuke gani. Gaskiya sannan idan za ka yi withdraw, na manta ban nuna muku ba. Sannan za ka yi withdraw, wannan gurin shi za ka taɓa, wannan gurin, sai ka danna shi kamar haka. Kun gani? Kun gani, muna da 0.1, kuma za mu iya yin withdrawing ɗinsa nan take. To a nan ga option ɗin question nan da suka bamu a can, ga nan BEP20. To shi gaskiya wanda yake kai nan da shi ya kamata mu yi amfani. To bayan ka danna shi, sai ka zo ka sa amount ɗin withdrawing ɗinka a nan, amount ɗin withdrawing ɗinka a nan. Nan kuma sai ka sa wallet address ɗin na coins ɗin da zaka tura wannan kuɗin. Ka je exchange ka kwafo BEP20 wallet address, sai ka zo ka saka nan. Nan kuma sai ka sa password ɗinka. Kana sa password ɗinka nan, sai ka danna confirm. Kana danna, kuɗinka zai sauka lafiya lau cikin aminci. A nan zan kawo ƙarshen bidiyon nan. Sannan dan Allah kar a manta a rinƙa danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, a rinƙa danna mana like. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa don ganin cewa duk wani abu da muka yi, ƴan uwa da abokan arziki za su amfana da shi. Muke ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo mutane mabiya wanda suke bibiyan mu, wanda suna ta jira ne su ga mun kawo wani abu wanda zai amfana da su. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a baki ɗaya. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi ne da naku Queen Update Academy. Wassalamu alaikum.